Dama na mana bayani alamomin lalacewa da taɓarɓarewar matashi alamomi ne guda biyar. Alama ta farko shine rashin neman ilimi. Duk mutumin da baya neman ilimi, la na boko wala na muhammadiyya, ya zauna haka kawai kisgin jahili, bai sani ba, bai san bai sani ba, ko bai sani ba ya san bai sani ba, ya zama jahilun murakkab ko aljahilul basit, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar dalal wa ma fudi. Mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, to yana cikin ribatattun ɓata wanda ba za a iya fanso shi ba, ba za a iya ceto shi ba, ba za a iya wato samo shi ba. To wannan dalilin yasa wato ilimi ya zama wajibi a rayuwar matasa. Alama ta biyu, rashin kula da addini, musamman sallah. Duk matashin da za a tada sallah baka gan shi a masallaci ba, a kira sallah baka ga ya tashi ya je ya yi tsarki ya yi alwala ba, ya fara ƙauracewa masallaci da gurin ibada da gurin sallah, to wannan matashin ka gan shi kai makabbara guda huɗu ka ce Allah ya ji kansa, domin rayuwarsa ta riga ta lalace, domin sun ɓata da Allah tunda baya sallah. Sannan alama ta uku ta lalacewa matashi shine saɓawa iyaye, rigima da iyaye, rashin bin dokar iyaye, rashin biyayya ga ladabi ga iyaye. Duk mutumin da kaga baya girmama babansa da ya haife shi, baya girmama babarsa da ta haife shi, bai san darajar babansa ba, bai san darajar babarsa ba, bai san ƙimar babansa ba, bai san ƙimar babarsa ba, baya kula da haƙƙoƙi na iyayensa, baya martaba iyayensa, wanda ta hanyar su Allah ya ƙaddara zuwansa duniya, to wannan alama ce ta uku ta taɓarɓarewa. Ga rashin neman ilimi, ga rashin sallah, ga saɓawa iyaye. Sannan abu na huɗu shine wato rashin sana'a. Idan ka ga mutum da safe in ya tashi ba makaranta za shi ba, ba kasuwa za shi ba, ba sana'a zai je ba, to alama ce ta cewa wannan mutumin ya ɗauko hanya ta lalacewa, ya ɗauko hanya ta taɓarɓarewa, tunda baya zuwa makaranta, baya karatu, to kaga baya sana'a, kuma baya sallah, kuma yana saɓawa iyaye. To waɗannan abubuwan guda huɗu suke tattaruwa su haifar da na biyar, shine shaye-shaye. Fara shaye-shaye kaga sai sace-sace, sai rigima, sai daba, sai kidnapping, sai ƙwacen waya, sai fashi da makami, sai sata, shikenan abu ya lalace, ya taɓarɓare, an yi asararsa kenan. Da haka matakan da za a bi a kawar da waɗannan abubuwa guda biyar daga cikin matasa su ne shawarwarin da muka bayar.